Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Gaba da sauraron mutanen tare kuma da karɓo kuɗaɗen da ake zargin su da handamewa. Sai dai kuma wasu 'yan ƙasar na ganin bai kamata kawai a amshi kuɗi ba tare da hukunta waɗanda suka aikata laifin ba. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Hukumomin ƙasar ta Nijar sun kaddamar da sabon kame na wasu manyan 'yan kasuwa da 'yan kwangila na su gwamnatin da ta shuɗe, da ma wasu tsaffin ministoci da ake zargi da karkata akalar dukiyar ƙasa tare da yin da ciki da babakere kan wasu kuɗaɗe masu yawan gaske. Inda a makon da ya gabata hukumar ta Kwaldef ta yi nasarar karɓo biliyoyin kuɗi daga hannun wasu 'yan kasuwa da aka kama hannu dumu-dumu cikin bada kaloli daban-daban. Da haka kuma hukumar za ta ci gaba da gudanar da aikin a wannan mako. Waɗanda suka amince suka kuma yarda su biya kuɗin da ake zargin su da handamewa, an sallamo su bayan sauraron su da aka yi. Ko yanzu haka kuma ana ci gaba da tsare wasu. Tun cikin makon na jiya ne ake ta tauka muhawara kan wannan aiki na Kwaldef, inda ra'ayoyin 'yan ƙasar suka bambanta. Muhammadu Gamace Sambo na da ra'ayin cewa karɓe kuɗin abu ne mai kyau, amma kuma a hukunta waɗanda suka aikata wannan laifi.
Mu a ganin mu sun ma yi lati, sun yi lati dan mu ga yadda muka so, yadda muka yi zato shine cewa tun da an kai juyin mulki, kamin a ce an yi wata guda an kame duk barayin ƙasa, sun amayo abin da sun kaci, kuma a musu hukumci. Ba ka biya ba ka saci kuɗi miliyar 1, an kamo ka ce eh, gaskiya ne na maida, sai ka maida, ko ka ɗauki alwashin maidawa radda ka kawo a ce tashi ka koma gidanka. Ba mai rada wannan ba. Sannan muka wanda ya saci kuɗin Nijar in dala guda ne, banna ce ya yi, doka ya taka, kuɗin da ya swata ta kawo ma arzikin ƙasa tangarɗa kenan. Bayan biya kuma ya kamata a rihe mai kyaure.
Ko da yake Siraj Isa na ƙungiyar Mojen na ganin ai kamata ya Kwaldef ta ɗauko manya-manyan bada kalolin da suka hada da na ma'aikatar ministan tsaro in har tana son a yarda da aikin da take.
Wa'annan sojawa da ke mulki su duka daga bisa har ƙasa duka suna da hannu dumu-dumu cikin wannan aiki-aiki da aka yi na minista na tsaro. To saboda shine suke ta jefe-jefe, ana ta gehe-gehe, ana wasu gewaye-gewaye, ba don kuma saboda a yi yawo da hankalin al'umma. To hakika mun gano da cewa wasan kara ce ake. Idan ana son a yi bincike na gaskiya, kowa ya san irin yadda ya kamata da kuma irin maudu'i manya-manya waɗanda suka shafi ƙasa, waɗanda aka wa ƙasa karan tsaye ko aka yi handama fiye da yadda ake zato.
Yayin hirar da ya da manema labarai kwanakin baya lokacin da hukumar ta gabatar da sakamakon aikin ta ga manyan hukumomin ƙasar ne, shugaban hukumar na Kwaldef ya yi wasu kalamai da suka jawo suka da martani daga ƙungiyoyin alkalai da kuma hukumar ta gada cewa da HALCIA. Abin da wasu 'yan ƙasar ke cewa, maimakon Kwaldef kin ta mai da hankali ga aiki ne, ta tsaya tana cece kuce da tanka in tanka. Cima.